Turƙashi, wata budurwa ta sha suburbuɗa a hannun saurayinta. SK ya zazzagi Ali Nuhu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ya faɗa cikin cakwakiyar masana'antar TikTok. Bayan da muka hango wata budurwa inda take shan duka a hannun saurayinta, bayan da dai a yanda ake jin kishin kishin cewar ita budurwar ta je ne ko kuma dai tana zagin shi tsohon saurayin nata a gefe, inda shi kuma ya ji kwatsam a cikin kunnensa. To a yanzu dai inda ya kama ta ya sa ta a wani ɗaki tare da abokanansa suka yi mata tsinannen duka. Sannan za ku ga yanda SK ya zazzagi Ali Nuhu, ko kuma dai in ce ya zazzagi maƙiyan Ali Nuhu. Bayan dai a yanzu masana'antar TikTok ta rikice, musamman ma yanda SK fa ya fito a fusace inda yake magana akan maƙiyan Ali Nuhu da suke zagin sa. Inda yake magana akan cewar fa wallahi duk wanda ya ƙara zagin Ali Nuhu to fa sai inda ƙarfin sa ya ƙare. Masu sauraron mu, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Ci gaba mata.
8, 10, 14, 16, 17, 18.
Sake ni, Fulani kan.
Da ɗaya, da biyu, da uku, da huɗu, da biyar, da bakwai, da takwas.
Kashe gidan Uwar ki kika shiga jiki na ga wata.
Ku ci gaba da mata mana don gutsu. Ai yau wallahi ki rasa wallahi mai ka tattara ta mana don ka
31, da biyu, da uku,
Ai yaƙin tabbatar da
da biyar.
Ta ki kara don gutsun uwarki kisan zuwa yau eh.
Da ɗaya, da biyu, da uku,
Kai! Kai!
da bakwai, Da takwas.
Kai! Kai tan mana.
50 don Allah.
Ka samu bakin saura 50, saura 50, saura 50.
Don Allah, ka haƙuri, 50 ka ce min ta.
Kaɗan daga cikin aikin rijali kenan maza, ga irin aikin su nan.
16, 17, 18.
Sake ni, Fulani kan.
Da ɗaya, da biyu, da uku, da huɗu, da biyar, da bakwai, da takwas.
Kashe gidan Uwar ki kika shiga jiki na ga wata.
Ku ci gaba da mata mana don gutsu. Ai yau wallahi ki rasa wallahi mai ka tattara ta mana don ka
31, da biyu, da uku, da biyar.
Ai yaƙin tabbatar da Ta ki kara don gutsun uwarki kisan zuwa yau eh.
Da ɗaya, da biyu, da uku,
Kai! Kai!
da bakwai, Da takwas.
Kai! Kai tan mana.
50 don Allah.
Ka samu.
Idan ƙanwarka ce wannan aka samu wani ɗan iskan saurayi yake mata irin wannan duka, wani irin hukunci zaka masa a duk lokacin da ka kama sa kafin ka danganta shi da hukuma? Baka haifi yarinyar nan ba, baka san cinta ba, baka san shanta ba, kawai ka zo ka dinga mata irin wannan dukan saboda ta zage ka wai a cikin mutane. Shine suka tare da shi da abokanansa suka mata wannan tsinannen dukan, suka mata dukan da iyayenta tun da suke a rayuwa ba su taɓa mata irin wannan dukan ba. Muna kira ga Human Right da ta bibiyi wannan case ɗin, ta bibiyi wannan details ɗin, ta biyo wannan yarinyar haƙƙi. Haka kawai ba za ta zage ka ba. Idan kana tunanin cewa ita budurwarka ce, ba haifar ta kai ba, soyayya ce kawai ta alakanta ku, ko aurar ta kai ba a baka damar ka mata wannan mugun duka ba, domin aure aka yi ta yadda ka yadda, babu cuta babu cutarwa a cikinsa. Idan cuta ko zalunci zai shigo cikinsa, za a iya haƙura da wannan auren, mahukunta su raba kamar yadda suka haɗa. Amma ka sami 'yar mutane kana mata wannan mugun dukan, har a samu wani tsinanne a gefe shi ma yana mata bidiyo. Kai, wani lokacin harkan maza tana bani mamaki. Ku duba yadda suke wa wannan yarinyar mugun duka, suka dake ta, suka dake ta, suka dake ta, tana ihu wai ana sai an mata bulala 50. Ubanta ne kai? Ko a makarantar su gurin neman ilimi ba a mata irin wannan bulalar ba. Muna kira ga Human Right ta yi gaggawar bibiyar wannan cases ɗin domin nema wa wannan yarinyar 'yancinta, don mun san suna ƙoƙari, musamman Mr. President, ordinary President, shi ma yakan yi ƙoƙari wajen biwa mai gaskiya haƙƙinsa. Amma wannan yarinyar yadda suka mata wannan duka, muna kira ga mai girma ordinary president ya bibiyi wannan details in case ɗin, a biwa wannan yarinyar haƙƙinta.
Domin an ci mutuncinta, an ci zarafinta a idon duniya kawai saboda ta zage shi. Haka kawai ba za ta zage ka ba, dole akwai abin da ka yi mata wanda take ganin cewa ba za ta iya rama ba, sai wannan zagin za ta yi ta wuce shi. Shine suka tattare da shi da abokanansa. Kuma idan aka tashi kama su, ba iya wanda ya dukan ba, da mai bidiyon da duk wanda yake wannan da'irar gurin aka mata wannan dukan, da wanda ya bada aron gidan ma aka sata aka mata wannan dukan, duk a tattare su aka kama su. Wani irin jahilci ne wannan, da jahilci da daƙiƙanta. Wallahi waɗansu mazan ku za gan su kamar masu hankali, amma duk daƙiƙai ne. Yanzu a ce kanwarka aka samu aka wannan dukan, wani irin hukunci za ka yi a duk lokacin da ka kama ɗaya daga cikin wanda suke wannan da'irar? Saboda wanda ya dukan ba fa shi shi kaɗai ne mai laifi ba, duk laifinsu iri ɗaya, da wanda yana gani, da mai bidiyo, da mai cewa sai an mata 50, da wanda ya kawo bulala, duk laifinsu ɗaya.
Mai magana SK na Allah. Amma duk da haka ba zan ƙi yin sallama ba. Assalamu alaikum. Jama'a, mutane suna ta yin magana akan mai gida Sarki MD Ali Nuhu. Kowa sai ya zo ya ce wai bai yi ba, wai bai yi ba, wai bai yi ba. To me kuke so yi? Ga waɗanda kuka zaɓa 'yan majalisunku na jiha da 'yan majalisu na tarayya da kamsilolinku da ciyamominku, ba ku yi complain a kansu ba, sai shi da appointment ne, ba zaɓaɓɓe ba ne? Ku je ku yi musu complain mana. Su ne ake ba su kuɗin raguna idan kun haihu, su ne ake ba su kuɗin magungunan ku, budget ɗin lafiya da budget ɗin na komai na welfare na ƙasa, duk su ake ba su zo su ba ku. Sai shi za ku dinga takurawa kuna magana a kansa? Duk wanda ya ƙara magana akan yallaɓai MD Ali Nuhu, wallahi mun ci gutsun uwarsa, ya mun datse masa harshe dan gatan babarsa, kowaye shi. Na rantse da Allah, kowaye kai, sai mun zaƙulo ka duk inda kake, mun ci gindin babarka, kowaye. Dan gutsun uwarku za ku ce mu ma mun faɗa, to ai mu mun faɗa, mu ubanmu ne, ubanmu ne, kowa da shi ya san mu. Kuma mu ma da muka faɗa mun yi nadama, mun ba da haƙuri. Na rantse da girman Allah, duk wanda ya ƙara magana akan Ali Nuhu, ko yayi wani surkulle, ko yayi wani magana da bata dace ba, idan ba sai mun ci gatan uwarsa ba, kada Allah ya nuna annabi. Ko a ina kake sai mun zaro ka mun sassara ka dan gindin babarka. Yan kutumar uba, ga yan majalisun ku nan dan gutsun uwarku, ku je su yi muku mana na tarayya, ga yan majalisun ku nan na jiha, ku je ku yi complain akan su mana. Ga zaɓaɓɓu nan kansilolinku da ciyamominku, me suke muku don gutsun uwar babanku? Sai ku zo ku takura wa mai gida MD, shi da aka bashi wata kujera. Ko an gaya muku kawai dan yana kan kujera kawai kuɗi ake ta bashi? To ba zai yin ba dan gutsun uwarku. In ku kuka bashi ku ƙwace ta. ‘Ya'yan zina kawai, ‘ya'yan haramun. Me bai yi muku ba? Me baya yi na alkhairi? Idan da wanda yake taimakon da Ali Nuhu yake yi a masana'antar fim, kada Allah ya sada ni da annabi. Domin shi ne yake taimakon mutum a lokacin da yake neman taimako. Yanzu yanzu matsala za ta same ka, yanzu yanzu zai maka, ba sai gobe ba. In iska kawai, matsiyatan banza, matsiyatan wofi. Me kuke so to a yi muku? Ma ji ma ƙara gani don uwar mutum. Duk alkhairan da ake muku ba kwa zuwa ku faɗa saboda butulaye ne ku. Sai yanzu za ku zo kuna cewa wani waye. Yan kutumar uba shegu. Allah ya sa mu ƙara jin wani yayi magana dan gindin babarsa. Kowaye shi sai mun ci uwarsa don gutsun uwarsa. Ku kun san mun isa magana, kuma muna da sama, ƙasan ma muna da ita, za ta zama tamu.
Masu sauraron mu, ba tare da ɓata lokaci ba, a nan muka karkare shirin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanunsu. Kun ga dai yadda wannan budurwa ta shiga halin ha'ula'i, inda ta haɗu da sharrin maza, ko kuma dai mu ce sharrin namiji, bayan da dai wani saurayinta ya mata tsinannen duka haɗe da mari har da bulala kusan 79.
Inda a yanzu dai wannan faifan bidiyo na budurwa yadda take shan duka ya karaɗe shafukan sada zumunta, musamman ma masana'antar TikTok, IG, Facebook da dai sauransu. Inda a yanzu dai mutane daban-daban sun fito sai kokawa suke akan wannan abu, inda kuma wasu suke kira ga human right da a tsaya wannan baiwar Allah. Sannan kun ga yadda SK ya zazzagi makiyan Ali Nuhu, inda yake magana akan cewar fa wallahi tallahi duk wanda ya ƙara zagin Ali Nuhu to sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Masu sauraron mu, ba tare da ɓata lokaci ba, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe,